To sai bayani akan hulba. Za ku ji wani kaset ɗina nakan ce hilba, hilba, hilba. To zance mafi inganci sunansa hulba ne, an ɗan samu tuntuɓan harce ne, Allah ya yafe mana. Ita wannan hulba idan aka same ta sai a tafasa ƙwayoyinta, don hulba ɗin akwai manta, akwai kuma ciyawarta, akwai kuma ƙwayoyinta, akwai kuma garinta. Ita garin hulba ana amfani da shi a lokacin da aka samu mutumin da ke fama da ciwon olsa. Za a iya haɗa masa hulba gari, a haɗa da zuma, a dama a dinga bashi yana sha. Wannan insha Allah duk wani olsan da ke damun mutum da izinin Allah zai warkar masa. Ko ciwon ciki, za a yi haɗa garin hulba da garin habba da zuma a dinga sha da safe da yamma. Wannan ma duk wani ciwon ciki Allah maɗaukakin sarki zai warkar da shi. Ko kuma matsalan da ya shafi amosani na kai, namiji ko mace. Idan mace ne tana da amosani, dan amosani yakan yi yawa har ma ya sako ya sanya wa namiji ko mace cuta na ido, wanda zaka ga idon mutum yana yawan hawaye, in ya zo tsautsayi ma har sai makantar da idon mutum. To in mace ce sai ta samo man zaitun sai ta kwaba da garin hulba sai ta dinga kitso da shi. In namiji ne kuma in ya aske gashin kansa sai ya haɗa garin hulba da man zaitun sai ya dinga shafawa. To ita wannan hulba ƙwayoyinta, sannan kuma hulban ana samun ruwansa idan mata tana fama da matsala na ƙarancin nono. So da dama wata matan za ta aihu ya zamto nonon ta ba ruwa. To babu laifi a musulunci za ta iya samun wannan man hulba ɗin, mansa ƙanƙanin kwalba ne, in ta same shi sai ta haɗa da safe kafin ta karya sai ta dinga shan cokali ɗaya da safe. Idan kuma mai ulcer ne zai iya samun man hulba ɗin da safe cokali ɗaya, zuma cokali ɗaya kafin ya karya. Wannan malamai suka ce insha Allahu ba zai sati ba, insha Allahu in Allah ya yarda da izinin Allah, in dai ulcer ce Allah zai ba shi lafiya. To waɗannan duk suna da amfani. To hatta matar da take fama da matsala, kaga yaronta yana yawan samun problem, kurga kowaye, don tana shan wannan hulba ɗin ta cikin nonon Allah da Allah zai ba shi lafiya. To sai ta samu ƙwayoyin wannan hulba ɗin. In aka samu wannan ƙwayoyin hulba ɗin sai a same su a tafasa, ma'ana za a ɗiba da yawa a tafasa su. In aka tafasa waɗannan ƙwayoyin hulba ɗin sai a riƙa sha dukkan bayan awa ɗaya. To wannan in ana shan sa ma duk bayan awa ɗaya yana magani sosai. Maganin da yake yi yana maganin ciwon ƙaba game da ɗa namiji, kuma yana maganin ciwon mara kuma.